Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gida na uku akwai macijiya da kunami da tsare-tsare da ba wanda ke shiga ba. Gida na biyu akwai tsaro na tsandor da mai shige fice ba zai juri zariya ba. Gidan farko na ga malami, na ga da likita da alƙalai sun yi mai kawai. Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gida na uku akwai macijiya da kunami da tsare-tsare da ba wanda ke shiga ba. Gida na biyu akwai tsaro na tsandor da mai shige fice ba zai juri zariya ba. Gidan farko na ga malami, na ga da likita da alƙalai sun yi mai ƙawanya. Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gidan farko ba shi dai da nisa, ko za a cin masassa shi ne ake isa tun farko ƙofar shigarsa. Gidan farko ba shi dai da girma, in ka shige shi ka san dai ɗakunan da girma. Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gidan farko, gidan farko, gidan
Ta gama gudun naka?
Kin san Allah, kin san Allah, bariki ce fa.
Waya sai ka bani Bariki a lalangero.
Bariki ce fa. Mu je.
In ka iya ta je da kan, baka iya ba ta kwaɓe da kai.
Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Macijiya da kunami da tsare-tsare da ba wanda ke shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Amina, ke da wa? Me ya same ki?
Wani mugun mafarki ne.
Haba Amina. Dan kin yi mafarki ba sai ki yi addu'a ba? Ai abin da addininmu ya koyar kenan. Ya za ki ringa zabga uban ihu? Kwanta, kwanta. Kwanta, ki yi addu'a.
Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gida na uku akwai macijiya da kunami da tsare-tsare da ba wanda ke shiga ba. Gida
Me haka malama, za ki tsaya kina sha mana sigari a gida da wannan warin sigarin naki mai wari kamar kashin jaki?
Ke, ki tsaya ki ji. Ki bari idan na je na sha sigari a ƙofar ɗakin ki, ki duk abin da zaki. Don haka sai ki bari idan na je ƙofar ɗakin ki sai ki abin da kika ga zaki.
Ai wallahi baki isa ba, baki isa ki cutar da mu muna kallon ki. What? Ni kika mara?
An mare ki, yi abin da zaki.
Gidan farko, gidan farko, gidan farko.
Kika mun samun kai.
Mutunci shi ne kika dan ta mai raki, shi ne kika fito mata da jini?
Ai dama na riga na sani dan ita budurwarka ce, wato shi yasa kake bin bayan ta ko? To bari ka ji in faɗa maka, ko kai ne kamun abin da ta mun, sai na faffasa maka.
Dan baki da kunya ni ma za ki fasa min kai? Eh?
Gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gidan farko. Alƙalai sun yi mai ƙauna. Gidan farko, gidan farko, gidan farko ba shi da nisa, za a ci sassa shi ne ake sa gidan farko ƙofar shigar sa. Gidan farko ba shi da girma in ka shiga.
Wallahi kan ki tunanin sai na barki. Wallahi sai na rama. Wallahi ba sa miki kai ni ma.
Alƙalai sun yi mai ƙawanya. Gidan farko, gidan farko,
Ana yi mana ci gaba da faruwa sai a shigo mana gidan wallahi. Sai a shigo mu. I don't have this. Let's go, my brother, get this.
Kai haƙuri na baka a tsaye ko?
Ba komai wallahi, ai ban daɗe ba.
Ya naga kaman ka gaji.
Daga school nake wallahi, na biyo domin in ganki kawai mu gaisa.
Shine baka gaya min zaka zo ba? Da sai in yi maka tanadin wani abu saboda na san bayan gajiyar nan ka ɗibo yunwa.
Babu komai, kafin fito daga school na ci abinci.
Kai dai ka yi min alƙawari ba za ka dinga barin kanka da yunwa ba, ka manta.
Na yi miki, amma ke ma kin san kin mun ko? Kai! Za ki buga kanki sai ka ci yawo. Kawai na biyo mu gaisa ni da ma. Na gode. Bye bye. Ki gaida mami. Thank you.
Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, saboda girman Allah, ku dinga zagewa kuna takuwa a gidan nan. Sai ka ce abin nan. Ina mutuncin irin wannan al'amari?
Ai su ne kajin, tunda su suka tsokano duk abin da yake faruwa.
Ƙarya take, munafuka ko munafukar banza, munafukar wofi. Ita ce da
A gaban nawa?
Gidan farko.
A gaban nawa kuke irin wannan?
To ita take tsokana na, ita ce munafuka.
Ke ba ta ganin abin da kike.
Ya ke wallahi sai share miki mari.
Ka gani?
Yar yarinya.
Ka ji fa? Ranka daɗe, wannan shine riskin ina so ka gani da idan kana so ka ga irin iskancin da kana yi a nan gidan. Irin iskancin da kana yi shine nan ka gani.
Iskancin da suke da in kace iskanci ne ka zage ni.
Ba ki wannan ba. In nuna maki irin iskancin da kina yi a nan gidan.
Da suke yi.
Ka gane magana.
Kai. Kai. Dan Allah dan Annabi. Ku zama kuna zaman lafiya. Kuna tare in zama gida ɗaya. Ai ku zama yan uwa. Haba.
To ita take tsokana na.
Ke ki daina tsokana, ki daina tsokana ta. Kin ji na gaya miki. In ba za ku zama lafiya ba, wallahi tallahi za ku bar wannan.
In ya gagare ni, nuna maka.
Madalla.
A'a.
To ni
Daina tsokana na.
My wife, my wife.
To, ai hannu dai.
Kai, kai, kana ne. Au, mata na ne fa.
Na ɗauka ita ma ai karuwa ce.
A, ba, mata ki ne wallahi.
Ba karuwa ce.
A, ka tun yana shekara 18. Ma na doke shi na gidan ki ana bashi ciki na bashi yara. Ya na tura mashi yara biyu.
Yara biyu?
Ya yi kashi yara biyu.
To auren kuma fa?
A dama nan da shekara kamar 3.
Eh.
Shine na so yara din sun dan fara girma. Za a yi masu anko iri ɗaya sai a daure aure na.
Ka ce ba Hassan ba Usaini kenan. Allah wallahi. Ka ce ba Hassan ba Usaini yanzu kai. Kai. Ku tashi.
Tana.
A tashi tafi mana.
Sai share miki mari wallahi.
Sai waye mai unguwa kwa.
Kun san na gaya muku cewa in ba za a yi zaman lafiya. Ke ke ke.
Akwai macijiya da kunami da Da ba wanda ke shiga ba.
Kaga yan yara?
Wa na gode. Kaga shi sanna son ka. In rigima ya zo ka zo ka kashe mu rigima. Wala sai an jima.
A ba sai an jima tukuna.
Gidan farko na ga malami na ga dalili.
Ni mutane suna ban mamaki a wannan rayuwa. A ce wai dan adam ya zama rayuwarsa sai ka ce rayuwar dabba. Sai ka ce rayuwar dabba babu duba da cewa zai mutu.
Wani abin da ya faru ya tuno maka da wannan magana?
Wannan gidan mana gidan Okoro, zaka ce baka sabon da ke faruwa a gidan ba ne ba? Wani irin shedanci ne da shedana baya a gidan?
Gidan shedan.
Ashe ka gane haka kenan. To wannan gida da kake gani, gidan Okoro, babu wata shedanci da ake a duniya wanda baya wannan gida. Kaga giya gidan Okoro, mata gidan Okoro, gidan Okoro, gidan Okoro. Kowa ya zama da an taɓa mutum kuma sai ce fari fari fari, ina farin yake ne? Balbela ce fa, balbela ce fa, kuma cikin ta kowa ya sani baki ne.
Ko abin ya dama, ni a gani na tsari ya kamata mu nema da wannan gidan, dan shirin sa yayi yawa.
Ai kafin ka nemi tsari da kowane irin abu a duniya sai kai ƙoƙarin ka kawar da shi. Kana tunanin idan aka zauna aka zira masa ido ina tsarin zai kai? Ai ka yi aiki wanda zai tabbatar maka da cewa tsarin da kake nema har zuci kake nema wannan tsari shine aiki.
Yana wajen garin?
Haka kake gani. Domin wannan wajen daga garin da kake gani, wata rana za ka gan shi in baka yi wasa ba masallaci ne a gefensa ko wani guri muhimmin guri, kuma sannan zai shigo cikin al'umma, kaga zai zama kenan bara gurbi a gurin jama'a.
A to, wanda ya je gidan zunubi a kansa, wannan lokacin ai ya wuce, sai dai wata al'ummar kuma.
Ko ka san waɗanda za su zo a zamani? ‘Ya'yanmu, kannenmu ko yayyenmu. Da ka so a ce ɗanka ya zama ɗan iska?
Allah ya kyauta. To in ce wai ko kana goyon bayan fasikanci ne? To ni abu ɗaya nake gani. Wannan magana da ake magana ake magana ake magana, in baka yi wasa ba kanin naka da kake magana wata ran shi za gani a rawar club din. Kuma wallahi bara an gaya maka, ita wannan balbele da kake magana ban san komai ba in ba kala Ka'aba na sani ba. Ita ce ta shayar da ni, ita ce alƙibla ta, ita nake duba. Kai ka je kai ta duban taka.
Daga ina kike?
Daga wurin Ahmad nake.
Wai har shekara nawa za ku yi kuna ɓata lokaci wai sunan soyayya? In ba shi da ikon aurenki, talauci ya mamaye shi, ki fita harkar sama ki nemi wanda za ki rufa kanki asiri. Mu ma iyayenki mu zo mu dangwali arziki.
Umma kenan. Umma, Ahmad yana da nagartan da kowace mace za ta yi sha'awar ta so shi. Kuma shi wannan arzikin da kuke ta faɗa na Allah ne fa, Allah yake yin arzikin nan. Kuma dama ni bana son auri miji mai kuɗi, na fi son idan muna tare sai yi kuɗin. Kin ga ai sai a ji daɗi tare ko?
Ruciya ce take damun ki. Har yanzu lokaci ya canja. Shi mai kuɗin shine mai riƙon aure. Ana neman miki jin daɗi kina can kina shashanci.
Ni dai Umma kawai ki mana addu'a. Allah ya bashi lokacin da zai riƙe aikin yi.
Ci gaba da tsinka kawai.
Gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gida na uku akwai macijiya da kunami da tsare-tsare da ba wanda ke shiga ba. Gida na biyu akwai tsiro da tsiro da mai shiga kice ba zai juri zariya ba. Gidan farko na ga malami, na ga da likita da alƙalai sun yi mai ƙawanya. Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gidan farko ba shi dai da nisa ko za a cin masassa shi ne ake isa tun farko ƙofar shigarsa. Gidan farko ba shi dai da girma in ka shige shi ka san dai ɗakunan da girma. Gidan farko, gidan farko, gidan farko.
Amina, ni baki san wani abu ba. Wallahi yanzu a rayuwana babu wani buri da ya wuce in ga na gama karatu, na samu wani babban aiki domin mai aure.
Allah ya sa haka, barista. Ai lokaci kaɗan ya rage.
Amin. Amina, baki san wani abu ba. Ni kaɗai idan na zauna ina tunani a ɗaki, in zuciyata ta kawo min cewar wai na rasa ki, wallahi sai in ji gwara ma in bar duniyar.
Ni ban taɓa tunanin haka ba. Ko mafarkin haka ban taɓa yi ba. Kawai dai ni na riga na sa ma raina insha Allah kullum za mu kasance a tare.
Da gaske? Allah ya sa haka. Kuma Allah muna roƙonka ka zaɓa.
Gidan farko ba shi ne da girma in ka shige shi ka san dai ɗakunan da girma.
Kun ki ba mai cin mutum.
Gidan farko.
Ban gaya miki ba na ce duk ran kuɗaɗɗen yaron nan ya zo ki tura shi ki cinye ko ba?
Baba Ahmad ne fa, baka gane shi ba ne?
Ai dan na gane shi ne na ce da ki ki hankaɗa shi tafi. Ki da wahala da shi.
Kadimu.
Barka da yamma. Rike shi, zai maka amfani can in kai wa wani ya ɗauko wani abu ya danka maka kamar na abinci. Kaji? Na taɓa ganin mutum da kwasa ba. An ce kar ka zo, an ce kar ka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ya kamata ka yi haƙuri, arziki da mutuwa na Allah ne.
To.
A yanzu karatun da nake yi, course ɗin da nake yi, idan na gama, in Allah da ina sa ran zan samu babban matsayi.
Gaskiya ne.
Baba, ka yi haƙuri.
Kai, kai, ne haƙuri a yaya? Kaga wannan gidan? Dan kamun shi a kai. To ba zan zauna dai kuma in ƙare a can talbace ta ba. Wannan yariya ko da ganta, Allah kaɗai ya san abin da na sa a raina, abin da za a samu. Kaji? Eh, kai tafiya ga don Allah, don Allah ka tafi.
Baba.
Kan ƙara ganin ka Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Eh.
Gidan ƙarfi in aka kai mutum sai magiya.
Ku lafiya. Da saurin naki nan kika tsaya? Na ce da saurin naki a iya a cikin gidan kika zo kika tsaya? A can ke balle gidan zaki ki fice. Yarinyar ta mutunci ta a waje? Wannan ko ɗan ta sake kira fa na yanzu na same su.
Amma ya kamata ka gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a cikin hadisinsa mai albarka cewa idan mutum ya zo neman aure, a duba addininsa ko tarbiyyansa sannan a bashi aure. Idan ba haka ba, ku sababar da fitina a doron ƙasa. Abin da kake so ya faru da ni kenan?
Shashasha banza. Fitsara zaki mana? Wato ke zaki zauna ki ce zaki mana nasiha saboda wannan banzan saurayin naki ko?
Dakata da Allah kan gidan ba waye kai ki makaranta ne?
A to.
Ni ne kai ki makaranta. Ko? Na kuma hango batun makaranta a ajiye shi tukun haka. Ke ni fa karatun da ke a guri na fa bari ga maki na yi ne kawai don ba miji. Don ba ki samu miji ba ne. Shi yasa ke karatu. Wannan ko ba zan baki shi ba. Ba zan yadda ba. Ban lamunta ba. Ko ba lalata da kike ce za ki je ku yi kin daɗe ba ku yi ba.
To bari ki jin gaya miki, duk abin da namiji zai yi ado ne. Muna neman maki inda zaki je ki huta, hankalinki ya kwanta.
Bari ma maki wata magana.
Zaki ƙago mana wahala?
Kalle ni nan da kyau. Har ga ruwa na yi.
Ya zama dole ba za mu sa ido shi kenan mai unguwa yana tata mu rashin mutunci a unguwa ba. Yanzu a ce gidan nan a unguwa ne duk abin da zai faɗa na faɗa da babu da ba a yi. Kuma shi kenan abin da ake a gidan nan sai sama ko ruwa ma rasa ruwan sama.
Wai ma wai wani abun magana mamaki. Wai wannan guri wai tun yana fili aka zo aka yi wannan gida, mu muka bibiyo daga baya muka zo muka kakkafa gidajenmu, saboda tun da a wurin muka same shi duk irin rashin mutuncin da aka yi mana kaga wai ai ba mu da kaico.
To alhamdulillah, ai ko da Okore ne ya faɗi haka, shi mai unguwa shi ya ɗaure man gindi tun da kuɗin da nasa ne, komai nasa ne. Malam liman, yanzu gaba ɗaya nauyi ka cokan ya dawo kanka, domin limami a gari uba ne.
Na ɗauka.
Yauwa, saboda haka duk inda za a bi a je a sadu da shi wanda yake gaba da shi, shi mai unguwar, a je a sadu da shi. Kuma duk wani taimako na kuɗi wanda za a bayar zan bayar, a je a yi fafutuka a faɗi tashi a ga kowa ya za a gani, saboda a yi wa tuka hanci. Idan kuma ma yana takama wai fili ne ko yana takama wancan kuɗin da yake samu a hannunsa ba zai samu a hannun ya sayar mana da gurin, mu sai mu yi amfanin addini ko wani abu ko
Wannan gaskiya ne. Wannan kuma Wannan gaskiya ne.
mu gina masallaci da islamiyya.
Yau tufka hanci, ai ma liman ya tafi gaban, ya je gaban dagaci.
Shikenan dai, ai ko baka faɗa ba shi malam liman wannan magana da muka faɗa ai ya gane ne. Saboda haka malam liman mun tashi za ka zo ka karɓi kuɗi don ka je ka fara wannan.
Akwai bako toshiyar masomi ta ishe, akwai sako gidan farko don zaman su hanya ya gushe. Gidan
Ko kai da ke sallama dama?
Eh, ni ne baba.
To, ai mu shiga da mashin faɗa ko?
A ba komai baba.
To, sannu.
Baba, dama na zo neman wata alfarma ne wajen ka.
Waje na? To.
Akwai yarka Amina. To ina neman da Allah a ban izini.
Na.
Fara zuwa wajen ta domin ina son aure ta ne.
To madalla. Eh, kai hankali. Eh, da haka tambaye ni. Haka ake so. Kai tambayi iyayen yariya kanka ne ka abin nan. Eh, ka kyauta. Sai dai kuma akwai wata ba wani ba hanzari ba ne dai. Tunda dai kaga ni ina da abokan shawara, ina da ƴan uwa. Sai mun zauna mun tattauna. Eh, wataƙila man akwai wani a gida wanda za a abin nan ba a sani ba dai, sai a baka haƙuri. Eh.
Dama abin da ya kawo ni kenan.
To.
Ni zan koma.
Ba koma.
Eh, bismillah, ga wannan ɗan wani abu. Eh, a ɗan sai ko gora.
Allah.
Ya so da yadda aka yi daga bayan.
Eh.
Na zo.
To da wa zan yi? A ba ta shawara. Ai ni nan ni ne ubanta. Da kake gani na ni ne ubanta, ba da wanda za a yi shawara. Yanzu ba a shirye kake sai a yi. Eh, yau me za ta mu? Wallahi ai ta kai mun zalin da za a kau da ita. Eh, ai an wanta duk sun an kau da su.
To shi kenan baba. In na samu lokaci zan dawo.
To, Allah shi albarka, Allah shi albarka. Madalla, madalla. A'a, to madalla.
Gidan farko aka biye wa ruɗin duniya. Gidan ƙarfi in aka kai mutum sai magiya. Gidan bauta duk wata cin amana an iya. Fitar zance a iya yinsa shine tutiya.
To duk kin daddaɗe, kin sa hannu kin dahe nan, kin sa hannu kin dahe nan.
Ya wai nake ganin ka duk abu da ka gigice ga wasu kuɗi a hannu.
Ba gigica ba ne, yau kan wallahi. Yau, au ke, yawwa, daga maza ki tafi, kin yi bako. Yana jiran ki a mota, sai ku gaisa da shi.
Bako kuma?
Bako.
Ai ban san shi ba.
Sai kin san shi? Na ce sai kin san shi na za ki tashi? Kana can banza.
Waye malam?
Bako aka yi kike son ki tuɗa mun da gari. Tashi mana! Har miki magana kina wani maza maza maza. Ina ko zaki? Sai kin nemi kuma abin da zaki jinkiri har a gane ki, a gane ɗinki.
To haka za ta fita ba mayafi?
Idan na ce sai ta nemi abin jinkiri ko na ce kin ga ina so in ga miki wata magana. In ya baki abin da ya baki, sa hannu bibbiyu ki karɓa, ki ce kin gode. Da haka zaki da fuskar ki. Ba za ki saki fuska ba kuma zaki ce fuskar ki ya kaman kunu. Sai ta ja mana abin kunya. Sai ta ja mana abin kunya.
Wai malami, ina tambayar ka. Baka bani ansa tambayar da na ma ba.
Eh, ai ansa zan baki yanzu. Ke zo ina kudu.
Sun yi mai ƙawanya. Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gidan farko ba shi dai da nisa ko za a cin masassa shi ne ake isa tun farko ƙofar shigarsa. Gidan farko.
Ranki daɗe sarautar mata. Barkan ki da fitowa.
Wai dan Allah me kake so daga wurina? Me ka ka gidanmu?
Amina, a wannan ƙiyayya da kike nuna min gaskiya ban jin daɗin ta kwata-kwata. A ki sani fa shi so da ƙauna babu abin da yake buƙata sai kyautatawa.
Dama mun taɓa alƙawari da ni da kai zan so ka? Ka tattara wannan tsumman rayuwarka da kake fama da shi, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni.
Shikenan, ba komai.
Na ruwa.
Ai zan kawo ci abincin mana.
Na dalilin da mafa. Ni da kuma mutumin banza. In ta wani ke ba ko ya zo ya rage ci mana mutunci. Mu za ki cin mutunci. Ƙarya kike yi.
Kai haƙuri baba. Yarinya ce, akwai ƙuruciya a tattare da ita.
Yau kamar wannan da ke shekara ta nawa ka sani. Ta kace ne ƙuruciya. Da can wani ya zo ne? Ai ba wanda ya zo da.
Gidan farko aka biye wa ruɗin duniya.
A Amina,
Dan Allah karfa mu baki. Haka ake soyayya? Ta ya za a yi ka zo ka haɗa ni da iyayena ka ce soyayya ne? Me kake so da ni?
Amina, ke haƙuri, na yi alƙawarin zan so ki tamkar yadda kowane masoyi yake son abin da yake so.
Ba haka ake soyayya ba. Babu ƙuntatawa a cikin soyayya.
Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne.
Hadari na fari. Har yi magana ki rinka mai da ni sai ka ce yaran ki nike? Ko ita da kaga Allah Ubangiji ya bani ita, ai ya bani ita ne domin ya san yadda ya bani. Wannan gidan kishki namu ne? Ba taimako ba ne na Allah?
Saboda malam ya baka kuɗi duk kake irin wannan maganganun. Ni fa duk da ina son ‘yata ta aure mai kuɗi, ba fa zan yadda mata auren da ba ta so ba. Kuma wannan abin da kai ba komai ba ne ba, ka nuna yaron nan cewa kana neman kan ‘yarka. Zuwan farko ya ɗauki kuɗi irin wannan ya baka.
Kin damu zuwan farko.
Tun daga zuwansa ya gane cewa ko kai waye mai kwaɗayi.
A laifi na kenan na nuna miki gaba a kuma. Billahi alladhi gaba a kuma. Ai karam ai da na ɗauko na nuna miki shi ne laifin nawa. Da ne ba kan da bakina wani zai sani. Eh, in ko ta zo ta faɗa miki ta ce ga abin da aka yi mata duka. Ka ki ga wani ba daɗi mana. Zuwan farko ya ɗauko ya bani na kuma karɓa. Bai da duk wanda ke bai da hannun kyauta baya ya sunan shi.
Ai in da za ka yi wannan magana, ka tuna fa baya.
To ba me ya kai?
Ni haka muka yi da kai? Sanda ka aure ni ina jin har yanzu da guntun bashi na sadaki da ake bin ka baka cika ba.
Ai akwai ajalan ko? Ai a gurin ɗaurin aure akan tambayi lakadan ne ko ajalan. Wani na ɗaya kuma zai zama laifi.
Alhamdulillahi, maliman mu a nan fada tunda muke babu wanda ya taɓa kama wannan labari. Wannan labari fada ba mu ji daɗinsa ba, kuma ba za mu lamunci sakarci da rashin hankali ba, domin gari na gari ne na addini, gari ne na tarbiyya, gari ne na nuni da yadda za mu koyi da yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji kokenku maliman, kuma abin da na fi damuwa da shi, wai shi mai unguwa Dauda ya san da irin wannan barnar da take faruwa?
Allah ya taimake ka, ai shi da ummul abaisun komai, shi ya bashi haya fa gidan. Allah ya taimake ka.
To maliman, za mu tura a kira mana shi, amma kuma ni ina da wani tunani. Wannan gida da ake korafi a kai na wancan shi danƙen, idan mu fada muka karɓi wannan gida, akwai wani tunani ne da ake a gurin na cewar za mu mai da gurin ya zama wani abu na daban?
Allah ya taimake ka, mu dai inda za mu samu a gina mana makaranta ta islamiyya ta yara, an mana komai.
An ba ku.
Alhamdulillah.
An ba ku.
Godiya suke. Godiya suke ranka dai.
Duk abin da yake faruwa, duk abin da yake faruwa, da unguwa ya fi shi da kula ba. Ai malam, duk abin da ya lalace, wallahi ƙyale shi haka yana
Ai maliman, yin haka da aka yi shine babban mataki wanda yake za mu, amma in ba haka ba gaskiya kawai kashi za a ci mana ko kuma a ci tuwo a sa ban mu da miya. Na rashin hankali ne. Amma muna guri muna alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah afuwa. Eh, a yi haƙuri da Allah. Eh, na ɗan fita. San kuma za ku abin nan ba. Sannun ku da zuwa. Alhaji.
Assalamu alaikum. Lafiya, lafiya, Alhamdulillah.
al'amura.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Alhaji dai tafiya ta yi kyau.
To masha Allah.
Eh, Allah shi ne abun godiya. Abin da aka yi domin sa Allah ya ba da nasara.
To.
Na ji na ga dagaci. Mun yi magana ta yi gaba ki ɗaya. Kan tare da kuma ki haka na gaya maka. Mun samu cikakken yabo kuma ya karɓi abin da zan shi.
To alhamdulillah.
Bata ta biya.
To alhamdulillah.
Yanzu magana ta bar gurin dagaci ta tafi gurin haki.
To shikenan.
Daga nan kuma za ta kai har sai an kira wasu an ba su maki an tuhume shi an
Zuwa gurin mai martaba.
Wannan abu ya yi kyau wallahi. Wannan abu ya yi kyau. To alhamdulillah maliman da malam ladan.
Na'am.
Wannan abu da muka zagi ne mu iya yabo yabo mutanen gari daga cikin kaɗan daga cikin mutanen garin nan muka yi wannan.
Na'am, na'am, na'am.
to fa mun yi wa kanmu.
Gaskiya ne.
Domin shi abin da ka tashi ka taimaka wa kanka da kanka saboda kada gurinka ko garinka ko unguwarka ta lalace, to ka taimaki kanka ne.
Gaskiya ne.
Kuma da mun zuba ido, mun zuba ido, to da an yi mana sakiyar da babu ruwa babu jini a ciki.
Gaskiya ne, Alhaji Kabiru, ruwa babu jini a jiki. Wannan ta ma wuce, ciwon ta ya wuce irin wanda duk kake nufi. Alhamdulillah.
Kuma kamata ya a nan mu ƙara gode masa, a mana salati. Mu gode wa
Mai unguwa.
Okoro.
Magana ne gaskiya.
Yawwa, a yi ta.
Wallahi tallahi.
Madalla.
Na rantse da Allah ba zan iya sai da gidana ba.
Ya? Okoro.
Ba zan iya sai da
Sarki ne fa ya aiko da umarni, ya ce a sai da wannan gidan dan a samu zaman lafiya. Abin da nake so da kai Okoro, ka tattara ka sai da gidan nan shine kwanciyar hankalinka, kwanciyar hankalinmu.
Ah, mai unguwa. Idan na sai da wannan gida, ina ne zan koma? Sai ka gaya min.
To kuma Enugu mana.
Kuma Enugu?
Eh, ba shi nan ne garin ku ba, nan garin ku ne?
Ka san da Enugu din ka bani wannan gida?
In na baka, sarki ya ce a dawo da shi.
Na san da Sarki ne ya bani ko kai ne?
A sai da shi.
Na unguwan ka ne ko unguwan sarki ne? Kai ne ka bani gida. Ba ku da da sarki. Kai ka bani gida wallahi nan guri. Da haka ba zan koma bola ko in koma wani guri na zama ba.
Okoro kenan. To ka sai da shi.
Ranka dai dina son tambaya dole.
Eh.
Lokaci da na zauna nan kuwa akwai mutuwa nan kusa da ni?
A'a, ba kowa, amma abin da ake ne yanzu ya gandari mutane.
Ban taimake ka ba. Ba na kawo maka return a gida.
Kana kawo mun. Amma sarki, wannan magana sarki ce fa. Ka kusan sarki? Ka san ko sarki in ya ce ai abu aka ki.
Mengwa?
Tun da ga abin da ka iskanci.
Abin da kuma haka ne?
Kwarai kuwa.
To ni kuma na je gaba labai zan gama shi na baka return.
Ina shaida. Ina shaida.
Kana son faɗi a can didi?
Ni ban cika je mu.
A to kai ba kai hankali ka bi na hankali mana. A yanzu za a rabu lafiya da jinke. Yadda kana jin mana ji.
Ko dan uwana ne kai. Ni dan uwanka ne kai, dan uwana ne. Ka tattara asiri gidan nan a huta.
Ni dan wanka ne?
Eh to.
Amma ran nan da na sha giya na baka giya baka sha ba.
Lalle lalle idan ka bi abin da na faɗa ka zauna lafiya. In ku kaki za ka ci dukan tsiya a banza a wofi. Sarki in ya ce abu aka ki, wallahi ne ke ɓaci. Ka ji na gaya ma ka tafiya.
Kuma dan Allah dan Annabi ki roki Abba. Wannan saurayin da yake zuwa wurina ya daina zuwa wurina, ba na son shi.
Saboda ba kya son aure ko ko yaya?
Duk macen arziki za ta so ta yi tarayya da namijin arziki. Amma wannan saurayin gaba ɗaya ba alheri ba ne kwata-kwata a wurina. Idan ya zo kullum babu abin da yake so sai son ya dinga tattaɓa ni, ni kuma ba na so, ba na so.
Biri ya kama da mutum. Dama da ganin yaron nan ya yi ruwa da 'yan iska. Ni kaina ba na son zuwan yaron nan. Amma tun da na ji wannan, zo zaura. Kwantar da hankalinki. Ko cikin dabara na san yadda zan yi in shawo kan Alhaji ya hana yaron nan zuwa gidan nan. Ta! Me? Ba a gidan nan ba.
Zauna. Ki saki jikinki nan, ai nan ba ai gidanku ne, ki saki jikinki kawai. Bari an kawo miki lemu.
A
Ki damu mana.
ban ga umman naka.
Kada ki samu damuwa, bari an kawo miki lemu tukuna. Wallahi dan saɓani aka samu, kin ga gashi mun shigo kuma ina ji ta dan fita, amma ina ji ba nisa ta yi ba.
Bari idan ta dawo ni ma sai in dawo.
A kake samu damuwa, bari in kira ta waya. Hello Umma. Ina kika je ne? Ga kuma Amina ta zo tun ɗazu. Okay. To bara in ba ta wayar.
Hello? To.
Shikenan Umma, sai kin dawo. Bara in ɗan zuba miki ɗan lemu ki sha ko.
Ki daure ki dan sha. Wakin fi son ruwa ne? To ki dan ɗauki ki sha. Kunya ta kike ji ko? Bara in baki waje to ki zauna ki sha, kin ji? Ki shiga jikin ki, kai ki samu damuwa. In kin gaba ga ruwan ma ki haɗa duk gaba ɗaya.
Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gida na uku akwai macijiya da kunami da tsare-tsare da ba wanda ke shiga ba. Gida na biyu akwai tsaro na tsandor da mai shige fice ba zai juri zariya ba. Gidan farko na ga malami, na ga da likita da alkalai sun yi mai ƙawanya. Gidan farko, gidan farko, gidan farko, gidan farko. Gidan farko ba shi dai da nisa ko za a cin masassa shi ne ake isa tun farko ƙofar shigarsa. Gidan farko ba shi dai da girma, in ka shige shi ka san dai ɗakunan girma. Gidan farko,